Da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na farin cikin iyali. Shirin da ke zuwar muku daga nan Mahasa Rediyo da TV. Shiri ne kuma da yake tattaunawa akan dangantakar iyali, matsalolin da suke fuskanta da kuma shawarwarin da malam kan ba su domin su magance matsalolin da kuma yadda ya kamata iyalai su tafiyar da rayuwarsu ta zamantakewar cikin gida. Sunana Abasiya Musa Adam, wadda da yardar Allah zan gabatar muku da shirin tare da Malam Lawan Adam Giginyu, masani kuma manazarci, marubuci kuma malami a cikin wannan shiri namu. Insha Allahu yau ma kamar wancan satin malam zai gabatar muku da, insha Allah wannan karan ma kamar wancan satin malam zai ɗora muku akan wannan ɗin kula da iyali da kuma su waye iyali kamar yadda ya tattauna a wancan satin. Malam, bismillah.
To, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala rasulullah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Na'am.
Malama Abasiya, wancan sati mun yi magana akan irin shiri da duk wanda zai tunkari magana aure ya kamata yi.
Na'am. Na'am.
Wane irin shiri namiji ya kamata yi? Wane irin shiri mace ta kamata ta yi kafin ma a taso da magana aure?
Na'am.
Eh, domin Laraba suna cewa faqidu shay'i la yu'ti, wanda ba shi da abu baya iya ba da shi.
Gaskiya ne.
Idan ba a shirya ba an tanadi abin da za a sa za a yi amfani da shi wajen kyautata zamantakewar, to ba za a ga abubuwa sun kyautata.
Gaskiya ne malam.
To yau za mu ɗora kamar da kika faɗa magana akan idan mutum ya gama shirin, to menene gaba?
Gaskiya ne.
A bisa abin da nazari ya nuna, ga abu da yake gaba shine tunanin wace ce ya kamata in zaɓa Ta zama abokiyar zama.
Zaɓi. Rayuwata, gaskiya ne.
Wane ne ya kamata in zaɓa ya zama abokin zamana?
Gaskiya ne.
Wannan shine ƙalubale na biyu.
Na'am.
In dai ana son a samar da farin ciki gidan aure.
Aure, gaskiya ne malam.
A zaɓi akwai abubuwa da yawa. Abin la'akari suna da yawa. Sai dai akwai waɗanda suka fi muhimmanci.
Gaskiya. Gaskiya.
Wanda su ne za a fi la'akari da su lokacin zaɓe. Na farko dai, abu na farko da mutum zai fara duba shine wace ce ta dace da ni a addini.
Gaskiya.
Wane ne ya dace da ni a addini? Domin musulunci bai yarda ka je ka auri kawai kowace mace ba.
Gaskiya ne.
Duk da an halatta musulmi ya auri wacce ba musulma, wato ba a yarda ka auri ba magujiya wacce ba ta da addini.
Gaba ɗaya.
Yawwa. To kin ga ashe sai ka ce to wace ce ta dace da addini. Daga cikin kai namiji ne babu magujiya a ciki.
Wacce ba ta da addini gaba ɗaya.
Wacce ba ta da Allah. Wanda aka halatta maka ka aura ko dai ƴar uwarka musulma ko kuma Ahlul kitabi, shine Kirista ko Bayahudiya.
Wadda ka san addini ga addini ga alƙiblar da ta fuskanta.
Yawwa, ta san Allah ɗaya ne.
Na'am.
Ka san shi Kirista ya yarda Allah ɗaya ne. Sai dai ya masa ɗa ko ya masa mata.
Na'am.
Bayahudiya ya yarda Allah ɗaya ne. Sai dai ya mashi ɗa ko ya da makamantansu.
Na'am.
To shi sa su ma fa auren nasu ba wani abu ne kayan gabas ba. Alal larurati ne. Alal darurati ne. Bi ma'ana idan ka ga Kiristiya, Kirista ce amma tana sha'awar musulunci.
Na'am.
Tana kwaɗayin musulunci, tana girmama musulunci, tana mutunta musulunci, kuma ta ce ita da za ta samu musulmin da zai aure ta, to za ta iya musuluncin nan.
Na'am.
Kuma da gaske take, ba wai 'yar buge ba.
Na'am.
Don akwai masu faɗa na hanyar buge.
Gaskiya ne malam.
Kaga wata kamala da muruwa da mutuntaka da darajantaka, to a nan ana iya aurenta.
Gaskiya.
Idan ko a ahlul kitab ai ba kowacce ake aure ba.
Gaskiya.
Akwai wacce ka aure ta ka jefa 'ya'yanka a cikin
A cikin gaskiya ne. Akwai wacce idan ka aure ta ɗin ma malam, za ka ga kawai ita ƙoƙarinta ita ma ya za ta yi ta jawo ka addininta.
Ko kuma ta ya za a yi 'ya'yanka su zamba su tashi a musulunci.
Ba tashi a musulunci ba, gaskiya ne.
Ko kuma kawai ta zo ne saboda wani abin duniya da kake da shi. Shi ta biyo, ba wani abu ba.
Gaskiya ne.
Haka amma dai shari'a ta yadda ana iya auren ahlul kitabi, malamai sun yi sharhi sosai.
Na'am.
Amma su ma suna nuna cewa alal darurati ne.
Na'am.
Darura ce take sa. Kenan wace ce ta halatta addini ka aura? 'Yar uwarka musulma.
Gaskiya ne.
Wacce take la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka aure ta.
Na'am.
Sannan za ka ji daɗin zama, ka buɗe ƙofar samar da farin ciki ta ɓangaren tunda za ka yi sallah, za ta yi sallah.
A cikin gidanka. Na'am. Na'am.
Za Ramadana za ka yi azumi, za ta yi, musulman kirki ce.
Za ta yi azumi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa.
Za ta yi karatun Kur'ani, za ka yi.
Za ka yi. To kaga duk kun haɗa abubuwa da yawa.
Gaskiya ne malam.
Dan abu ma da malamai suke, wasu suke ganin shine abu shi kamar makaruhi ne, shine a musulman ka ɗauko wacce kun yi hannun riga a musulunci. Idan ka kalle ta ta fuskacin addini ka zaɓe ta, sai kuma ka koma ka dube ta ta hanyar, wato manazarta suna ce ta hanyar wace ce ita a matsayinta na mace. Kamar yadda za ta dube ka wane ne kai a matsayinka na namiji.
Na namiji.
Bi ma'ana kowane namiji akwai kalar ko irin matar da yake so.
Haka ne. Gaskiya ne.
To in kana son farin ciki a gidanka sai ka aure irin ta. Kowace mace akwai irin mijin da take so ya yi mata, shi ya fi ƙayatar da ita.
Da take. Haka ne malam. Sosai ma.
To in tana son farin ciki sai ta auri irin shi.
Ta auri wannan. Gaskiya ne.
Shi ne abin dubawa na biyu, cewa shin ya cika min sharaɗi a yanayinsa da zubinsa, ta cika min sharaɗi a yanayinta da zubinta, shikenan.
Na'am.
In an samu wannan to duk shimfiɗa ce ta ya za a yi ka zaɓi wacce za ta samar ma da farin ciki a gidanka.
Shi kenan. Na'am.
To ka same ta ta yi ma daidai a addini, zubinta da yanayinta ya maka, ko zubinsa da yanayinsa ya yi miki.
Na'am.
To kinga an taka wani wuri.
Gaskiya.
An fara tafiya cewa lallai za a samar da wani yanayi mai kyau. To abu na gaba shine ɗabi'a.
Na'am.
Shin ɗabi'unmu za su tafi?
Daidai?
Ɗabi'anmu za ta tafi daidai irin yadda ɗabi'arsa take, irin mai wannan ɗabi'a zan iya zama da shi.
Na'am.
Irin yadda ɗabi'arta take, irin mai wannan ɗabi'a zan iya zama da ita.
Haka ne.
Tunda wani lokaci za ka tarar da cewa wai ba ɗabi'ar ba mara kyau ba ce, amma dai ba ta dace da ni ba.
Gaskiya. Da ni ba. Gaskiya ne malam.
To ana duba ɗabi'a.
Gaskiya.
Hajiya Basira mu
Kamar yadda kuka faɗa a wannan ɗinka na biyu, ka ce idan za ka yi zaɓi daidai ne ka zaɓi daidai da ra'ayinka. Malam, kenan daidai ne kamar maza da suke cewa su suna son yawanci dai ba zan ce dukansu ba, za ka ga wasu sun fi son su ce suna son farar mace ko da mayya ce, ka san haka suke.
Suna cewa komai ya ce.
Eh, ko mayya ce suna son farar mace. Watan namiji zai iya zaɓin ransa ya zaɓi farar.
To ai abin da shari'a ta ce, fankihu ma ɗaba lakum.
Na'am. Na'am.
Ku auri waɗanda suka yi muku minan nisa'i daga mata.
Na'am.
A ɗaba ɗin nan daga tsayyib aka samu abu mai abin da ya maka ya ƙayatar da kai.
Na'am.
Wani ya yadda kala sharaɗi ce, wani a wajensa kala ba shi ne sharaɗi ba.
Gaskiya ne.
Kowa da abin da yake kallo. A jiki, a tare da mace ko a tare da namiji, a zubi, a zubin halitta, yawwa.
Gaskiya ne. Eh, halitta. Eh.
Kowa akwai abin da yake. To wannan abin da ya zama maka larura kake jin cewa wani sharaɗi ne a lamarinka, to ka dube shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa a musulunci aka ce an ruwaito wani sahabi ya yi aure.
Na'am.
Annabi ya ce ka ga matar? Ya ce ban ganta ba. Ya ce ya za ka aure abin da baka gani ba?
Gaskiya ne.
Ma'ana ina ma ka ganta ka ga cewar ta cika maka sharaɗi na zubi halitta, ba abin watsarwa ba ne.
Haka ne.
Kuma shi yasa ma musulunci ƙa'idarsa in za a auren sai ya je ya ganta sai ta gan shi.
Gaskiya ne. Ta gan shi.
Yawwa. Saboda wani kana ganinsa za ka ji ka tsane shi. Haka kawai ba laifi ya maka.
Haka kawai.
Kuma komi kirkinsa.
Komai kirkinsa komai wannan.
Kuma yawa sai ka ji bai maka ba.
To malam, kamar yadda ka faɗi wannan mutanenmu na da, bambancin halayya aka samu ko wani abu da zaka ga iyayenmu na da zaka ga bata san mijin ba bai san ta ba, zaka ga an yi auren kuma malam an zauna lafiya.
Eh, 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 Ai tarbiyya ce.
Na'am.
Tarbiyya ce irin ta da.
Na'am.
Daman an nuna miki ba ke za ki zaɓi miji ba, zaɓa miki ake.
Na'am.
Ai yanzu ana yi. Da gidan sarakuna, da gidan manyan attajirai, da gidan manyan masu mulki.
Na'am. Na'am.
Ai su suke zaɓa wa 'ya'yansu mata.
Na'am.
Da kai namijin kai ma zaɓa ma za a yi, kai ma ita ma zaɓa mata ake.
Zaɓa mata za a yi.
Akwai wanda ma za a gaya mata daman da gidan wasu manyan malamai. Za a gaya musu ce miji ki jira mu za mu nuna miki miji.
Gaskiya ne malam.
Kai ma duk ka gama tsalle-tsallenka ka jira mu za mu nuna ma matarka. Har yanzu ana yi.
Na'am.
Ai kina fahimta? To wannan tarbiyya ce.
Na'am.
Ana yi wa mutum wata irin tarbiyya, amma fa a cikin wannan akwai wahala.
Gaskiya malam.
Za ki tarar akwai wacce za ta ce babanta ne ya haɗa mata aure da wani. Ta yi zaman auren, ta yadda ta zauna, amma a zuciyarta
Ba ta ƙaunar abin. Gaskiya ne. Sai a shekara da shekaru a haifi 'ya'ya da jikoki.
Kawai.
Dan ni na ga matar da ta ce tana da jikoki, ta ce har a yanzu ba ta ƙaunar mai gidanta. Ta ce zama take da shi saboda biyayya, mahaifinta ne ya haɗa. Tabbas haka ne malam.
To kaga tarbiyya ce.
Gaskiya ne.
Da yawa suna zaman haƙuri ne tunda ba ita ta zaɓa ba.
Gaskiya ne malam.
Ƙila ma yana da wani abu da yake wahal da ita, amma za ta haƙura.
Sosai. A zauna saboda biyayya.
Kin san mata sun fi maza haƙuri.
Na'am.
Shi namijin aka haɗa shi da wacce baya so, to sai ya yi duk tsiyar da zai yi ko a rabu ko ya ƙaro wata ko kuma ya wulaƙanta ta.
Ko ya ta musguna mata. Gaskiya ne malam.
Amma ita mace da yake Allah ya mata baiwa, wallahi wata saboda tsabar biyayya iyaye, wallahi har mijin da ba ta ƙauna har ya mutu ba zai san ba ta ƙaunarsa ba.
Na'am. Gaskiya ne malam.
Za ta haƙura duk abin da ake wa namiji taimar. Amma a tsananin zuci ko ƙwan zuciyarta yana daga cikin mutanen da ta fi tsana ma a duniya.
A duniya. Gaskiya ne.
To shi sa shari'a ta ce ku auri waɗanda suka yi muku. Shi sa yana daga cikin sirrin farin ciki ka zaɓi matar da a zubinta da yanayinta ya yi maka.
Suka yi maka. Na'am.
Ki zaɓi mijin da a zubinsa da yanayinsa ya yi miki.
Na'am.
In kika yi haka kin buɗe hanyar farin ciki. Shi sa ma musulunci kuma ya nuna lallai idan yarinya ta girma to a nemi yardarta a zaɓi.
Na'am.
Idan aka zaɓa mata a ce ya yi miki, in bai miki ba ki yi bayani.
Na'am.
Za mu haɗa ki aure da wani zai yi miki, in bai miki ba ki yi bayani.
Shikenan.
Yawwa. Wani kuma daga waje za ki ga za ta ce bai mata ba. Amma wallahi ana shiga gidan aure in halayensu da ɗabi'unsu yawwa sai su ja hankali sosai ma.
Masu kyau ne. Na'am. Sai su ja hankalinta. Sai a dawo a daidaita. Kaga kaman an fi ma zaman ma sai ya fi wanda aka daɗe ana soyayya.
Sai ta fi gode wa Allah. Eh, ana samu.
Gaskiya ne malam. Gaskiya.
Wani ma za ki ga shi ma a waje ita tana cewa bai mata ba, shi yana cewa ba ta yi masa ba kai. Amma in aka yi auren sai ya gane ashe iyayensa sun masa zaɓi.
Zaɓi, babban zaɓi.
Eh, ce ashe sun masa zaɓi na alkhairi.
Gaskiya ne.
To akwai irin wannan.
Gaskiya ne.
To wannan shine na biyu kamar yadda kika dawo da mu abu na uku shine ɗabi'a.
Na'am. Na'am.
Kowane mutum akwai ɗabi'ar da yake ƙauna, akwai ɗabi'ar da baya so. Akwai ɗabi'ar da take burge shi, akwai ɗabi'ar da ba ta burge shi.
Sosai ma.
Akwai ɗabi'ar da take ƙayatar da shi, akwai wacce ba ta ƙayatar da shi.
Sosai.
Akwai ɗabi'ar da yake samun nutsuwa da gamsuwa da ita, akwai ɗabi'ar da baya samun nutsuwa ko da ko ta kirki ce.
Ta kirki ce, haka ne malam.
Ko ta kirki ce.
Sosai.
Haka yake malama Abasiya?
Eh, shi yasa yake cewa mace ta tsaya ta fahimci mijinta.
Shi ne.
Domin kaga da ka kawo irin wannan misalin, akwai matar da ta ce shi mijinta kaga dai abin arziki ne, za ta je da safe ta haɗa mai ruwan wanka, ta yi menene ta menene kafin ya fita, saboda ba ta son a gan shi dai a wulaƙance.
Mm. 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 Mm.
Ita so take duk inda mijinta ya shiga a san cewa yauwa a gan shi fes.
Mm. Mm. A gan shi fes. Mm.
Za ta haɗa ruwan wanka da komai ta ce ga ruwan wanka.
Mm.
Amma fa shi ya ce duk a duniya abin da ya tsana kenan, har san ɗa yake. Har san ɗa yake.
Ya tsani ta ce masa ruwan wanka.
Eh, ga ruwan wanka. Ita kuma abin da take so kenan ta ga mijinta ya fita fes.
Eh, yes.
To kaga wannan kyakkyawan ɗabi'a ce da take so mijinta ya fita fes, kuma shi ma idan da yana son wannan zai yaba mata.
Shi ne. Eh, eh, shi yauwa, yauwa, amma ka ga kushewa yayi, kushewa yayi.
Yawwa, to kaga kushewa yake.
To shi ne daman sai ka duba ɗabi'a.
Gaskiya ne.
Shi ake turawa suke cewa soulmate.
Na'am.
Ka nemi wanda ɗabi'a ku za ta zama ɗaya. Mu a nazari ɓangaren social psychology na ɓangaren malama wanda muna ganin cewa mutane ta fuskacin ɗabi'a iri huɗu ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akwai wanda muke kiransu masu tafasasshen jini a ɗabi'arsu.
Na'am.
Akwai masu daskararren jini a ɗabi'arsu.
To fa malam.
Akwai masu tsinkakken jini a ɗabi'arsu. Akwai masu sassanyen jini.
Na'am.
Haka aka kasa su.
Guda huɗu.
Su mutane masu tafasasshen jini in muka fara magana a kansu, mutane ne jajirtattu, jarumai, shugabanni domin sun iya shugabanci.
Na'am. Na'am.
Suna iya jagoranci. Suna da wata baiwa ta duk abin da suke yi da gaske suke yi. Kuma suna da sa ido akan komai. Amma fa su mulki ne da su. In kika ce za ki aure irinsu, to total loyalty suke so, so suke ki sallama musu.
Komai. Gaskiya.
Ba a su ba a musayar yawu.
Eh, ba musu. Duk abin da suka faɗa ya zauna.
Dole doka ce, kawai umarni ne. Kuma ga su da isa da takama da faɗan tsiya.
Na'am.
Eh, kuma suna da faɗa. Don aka yi ba daidai ba za su iya
Nan da nan.
Ba ma faɗa ba. In abin da ya kai duka ne su To kin ga in ke wayannan ɗabi'un ba za
Za su kai. Ba za ki iya da su ba. Kin ga ko in ka shiga, gaskiya ne malam.
Kaga kuma ba abin zargi ba ne tunda suna da halin kirki.
Halin ƙwarai kuwa.
Eh, amma dai suna da zafi.
Gaskiya ne.
Kuma suna da ka'ida. Kuma suna da doka. Kuma su suna da a rayuwa suna mahimmantar da abin da kawai a wajen suka ɗauka muhimmi.
Na'am.
Duk yadda ka kawo musu wani abu ka ce muhimmi ne, in su bai musu ba, ba su muhimmantar da shi.
Na'am.
To kin ga su kuma haka Allah ya yi su.
Na'am.
Eh, a yanayin su.
Na'am.
Allah ya sa mu.
Amin amin. To masu kallon mu da sauraro, kuna tare da shirin farin cikin iyali daga nan Mahasa TV da rediyo. Kuma muna tattaunawa ne kamar yadda muka gangaro shirin akan zamantakewar iyali. Malam dai ya kwararo muku bayanai daban-daban akan zamantakewar iyali. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ci gaba. Mun kwararo bayanai, ko in ce malam ya kwararo bayanai akan zamantakewar iyali, kuma kun ji dai yadda malam ya ɗauko bayani daki-daki. Kuma yanzu insha Allahu malam zai ɗora daga inda ya tsaya. Malam, bismillah.
Insha Allah. To malama Abasiya, mun tsaya inda muke bayani akan muhimmancin zaɓar wanda ɗabi'a ku ta zama ɗaya.
Na'am. Na'am.
Har ma muka kawo kashe-kashen ɗabi'a.
Gaskiya ne.
Cewa akwai masu tafasasshen jini a ɗabi'arsu.
Na'am.
Akwai masu daskararren jini a ɗabi'arsu. Akwai masu tsinkakken jini a ɗabi'arsu, akwai masu sanyin jini.
Kaso huɗu.
Har mun kawo yawwa, na shi mai tafasasshen jini.
Misalai, Gaskiya ne.
Mutane ne masu isa, masu mulki, masu takama, masu alfahari, masu faɗa.
Gaskiya ne.
In za ki zauna, in za Allah ya haɗa ka zama da su, dole ka ba su wannan damar. In ka ce za ka zoɓe su, to ba za ku shiga.
A'a, sosai ma kuwa, sai a samu matsala sosai.
Yawwa.
Gaskiya ne.
In ɗabi'a ka ba mai irin jin daɗin zama ko jurewa zama da irin waɗannan ba ne, to ko ka rungumo ta mai irin wannan halin, to ba za ku ji daɗin zama. Gida ba zai zauna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne malam.
Ko kin rungumo shi mai irin wannan, ko ma me yake da shi kuwa, to ba za ku samu farin ciki ba.
Sosai ma.
Saboda kun yi hannun riga.
Sosai.
Yawwa. Na biyunsu shine mai daskararren jini.
Na'am.
Shi mai daskararren jini mutum ne shi ma mai taƙama, mai isa.
Na'am.
Amma ba irin na mai tafasasshen jini. Shi bai da alfahari, bai da takama.
Na'am.
Baya isarsa, shi kawai shine yana da kafiya.
Eh, sun ɗan sha bamban kenan da wancan halayyar.
Sha Shi yana da kafiya, yana da jajircewa, yana da juriya akan duk abin da ya sa a gaba shi ma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa. Amma shi ba irin wancan ba ne.
Eh.
Shi ya iya lallaɓawa.
Eh, shi ba shi da zafin wancan mai tafasasshen jini.
Ba shi da zafin wancan. Eh, shi yana iya lallaɓa mutum.
Na'am.
In namiji ne zai iya lallaɓa mace. Idan mace ce za ta iya lallaɓa namiji.
Ka san ai mata fa sun fi son irin wannan. Namijin da za a namijin zai lallaɓa, eh, ya iya lallaɓa mace.
Amma fa yana da kafiya, kuma yana da doka.
Na'am.
Kuma yana da tsari.
Na'am.
Shi ma in yi tsari baya son a goce mishi. Yawwa.
Na'am.
Iyakaci bai da faɗa irin na wancan.
Na'am.
Amma fa yana da doka.
Na'am.
Bai da faɗa amma yana da doka. Yana da tsari, yana da kuma shi ma duk abin da ya sa a gaba so yake sai sai an yi yadda yake so.
Sai ya cim, eh, gaskiya ne.
Amma shi ba da faɗa zai nema ba, ta hikima da basira da Yawwa.
Gaskiya ne. Cikin lallami. Na'am.
To kaga akwai wanda duk yadda haka ɗin nan da yake, wani zaki wata sai ta ga wannan ɗin nan bai
A ya mata tsauri, gaskiya ne malam.
Ko kuma ta ga ita ta fi son ma Eh, shine daidai.
Mai zafin ƙwarai. Gaskiya shine daidai da ita.
Wannan sai ta ga bai mata.
Gaskiya ne sosai.
To haka shi ma namijin, mace mai irin wannan tsarin sai ga bata yi mishi ba.
Sosai.
So sai na Uku shine masu tsinkakken jini.
Na uku.
Su kuma waɗannan akwai surutu.
To fa.
Akwai magana, akwai kazar-kazar.
In ya samu mace mara son surutu ya ta samun matsala.
Sai ki ga an samu matsala.
Gaskiya ne.
In
In ita ce ma sai kiga tana cewa baya kula ta.
Ko kuma surutun yayi yawa.
To surutunsa yayi yawa. Gaskiya ne.
Amma suna da saurin sabo. Su irin su sun fi kowa a cikin waɗannan saurin sabo. Suna da mu'amala, su suna da sauƙin kai ne. Za ka iya juya su. In namiji ne zai juyu, in mace ce za ta Cikin sauƙi.
Za ta juyu. Gaskiya ne.
Ba su da tauri, ba su da zafi, ba su da kafiya, ba su da ji da kai, ba abubuwa da yawa ba su da shi. Amma suna da surutu, suna da zirga-zirga, ba su suna da yawo, suna da kaza, su kuma nasu kenan. Ba sa yawan bacci. Suna da daɗewa da daddare ba su yi bacci ba. Ire-iren su kuma haka suke. Kin ga in taku bata zama ɗaya ba,
Nan ma sai a samu matsala. Gaskiya ne.
Dole sai an duba. Akwai kuma masu sanyin jini.
Su kuma.
Yawwa. Su kuma waɗannan su ne za ka gan su maganar su ƙasa-ƙasa, tafiyar su sanda, komai da Yawwa.
Komai salo-salo.
Akwai lalaci maza da mata.
To kaga wallahi irin wannan zaka ga matsalar da tsakanin macen da namiji, malam, zaka ga yawancin namiji bai fiye son mace mai lalaci ba ko kuma komai ta yi shi da sanyi ɗin nan da me. To haka in mace ce ma sai ta ga ina ma za ta iya auren namiji. Yawancin su zaka ga mata sun fi son ma namiji mai kazar-kazar. Zaka ga to dai kamar yadda ka faɗa, zaɓi ne, Kowa yana da nashi.
Zaɓi. Abinda dama muke faɗi.
Na'am kenan.
Wani wannan mai salo-salon ya
Haka yake son ta. Gaskiya ne.
Sanyin magana da yake su yawancin su shagwababbu ne. Saurin kuka, tsoro, lalaci, amma kuma za ka gan suna da kwanya.
Gaskiya ne.
Kuma suna da
Ƙwaƙwalwa. Eh. Na'am.
Suna da tunani, suna da nutsuwa, suna da kamewa. Mazan su da matan su. To wani wannan fa bata yi ba.
Duka.
Wani kuma ita yake.
Shi yake so. Gaskiya ne.
Saboda haka dole ka san wace ce ta dace da rayuwarka.
Sosai ma.
Dole ki san waye dace da rayuwarki. Ko mutumin kirki kika ɗauko, in ba ku dace a ɗabi'a ba,
Gaskiya sai a ta samun matsala sosai ma kuwa.
Komi kirkinsa, komi halinsa na gari.
Sosai.
Saboda me? Saboda ɗabi'unsa ba irin wanda suka dace Yawwa.
Ba daidai suke da naki ba.
Su ne masu sanyin jini.
Gaskiya ne. Sosai.
Akwai su a maza, akwai su a mata. Kuma duk haka suke mu'amala. Eh. Saboda haka in kana son wacce take mai ɗan sanyin hali, wacce mai sauƙin lamari, sai ka auri mai sassanyin jini. In kana son mai surutu da kazar-kazar, sai ka auri mai tsinkakken jini. In kana son wacce take mai tsari da jajircewa da kafiya akan abin da take, ka auri mai daskararren jini.
Gaskiya ne, malam.
In kana son ka auri mai su iko da isa da takama da alfahari da faɗa, sai ka auri mai tafasasshen jini.
Sosai, malam.
Kaga kowa
Kowa ya wannan. To malam, wannan halayya, Ɗabi'a.
Eh, wannan ɗabi'a.
Ta yaya matashi ko kuma budurwa za ta iya gane cewa wannan ya yi daidai da ɗabi'ata ko kuma ita ta yi daidai da ɗabi'ata da nake so?
To ai yadda yake, malama Abasiya, duk inda mai tafasasshen jini yake, to babu wacce ta dace da shi sai ita ma mai tafasasshen jini irin Yawwa.
Su haɗu gaba ɗaya.
Domin suka haɗu, iko ne haɗu da iko.
Iko.
Kuma kowa zai girmama kowa. Kuma kowa ya san abin da kowa yake so. Kuma kowa ya iya abin da kowa Yau in namiji mai tafasasshen jini bai samu mace mai tafasasshen jini ba, to ya auri mai tsinkakken jini.
Da kowa zai iya. Mai kazar-kazar.
Yawa, saboda ita shi yana son mulki ya nuna isa. Ita kuma tana da biyayya.
Haka ne, haka ne.
Sai su haɗu.
Sai su haɗu, gaskiya ne.
Sai su haɗe.
Ƙwarai kuwa.
Kai san isa
Daman mulki yana tare da biyayya.
Yawa. Ita tunda tana da sauƙin hali, mai tsinkakken jini, za ta iya, mai tafasasshen jini zai iya zama da ita lafiya.
Gaskiya ne.
Inda ake cin karo, malama Abasiya, shine mai tafasasshen jini in ya ce zai auri mai daskararren jini mace, to gidan
Gaba ɗaya sai ya rikice.
Eh, to ai kowa isasshe ne.
Gaskiya ne.
Sannan wannan taurin kai, wancan mulki.
Gaskiya ne, malam.
Wancan zai ce sai ya yi mulki,
Wannan kuma ce shi ma ba zai yi babu mulkin ba. To gaskiya ne, malam. To masu kallon mu, mun kwararo da bayani, ko in ce malam ya kwararo da bayani, kuma lokaci ya yi mana halinsa. A madadin dukkanin shugabannin gudanarwa na wannan gida namu mai albarka, Mahasa TV da rediyo, da ni Abasiya Musa da na gabatar da shirin tare da malam, nake wa masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.